Assalamu alaikum warahmatullah. Ƙanina ne. Littafi na ɗaya. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Farkon labarin. Kwance take kan makeken bed ɗinta sai kuka take kamar ranta zai fita. Buɗe ƙofar bedroom ɗin aka yi ana cewa, "Haba Yasmin, don Allah ki yi haƙuri ki daina wannan kukan," ta faɗa tare da zama bakin bed ɗin. Ɗago da fuska ta Yasmin ta yi cikin muryar kuka ta ce, "Ta ya zan daina kuka, Khadija? Aure fa aka min da wannan ɗan mitsitsin yaron. Kin san fa na girme shi ba kaɗan ba. Haba don Allah, wallahi ba a kyauta min ba." Ƙarasa maganar ta yi tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Girgiza kanta Khadija ta yi cike da tausayinta ta ce, "Na san da haka Yasmin, but ya kamata a ce ki haƙuri ki ɗauka hakan shine ƙaddararki. Ki wa iyayenki biyayya, wataƙila shine mafi alheri a gunki, kin ji? Don Allah ki tashi ki shirya, ke fa kaɗai ake jira, please." Kukanta ta ci gaba da yi tana shishsheka. Baki Khadija ta ci gaba da bata tana lallashinta har ta tashi ta shirya cikin haɗaɗɗiyar doguwar riga ta lace pink color, ta yi kyau sosai duk da cewa fuskarta duk a kumbure take sakamakon kukan da ta ci har ta gaji da shi. Khadija ta ce, "Ki zauna bari na yi miki makeup ɗin." Ta shiga kallonta. Yasmin ta yi ta ce, "Wallahi ba wani makeup ɗin da zan yi. In yi ma wa makeup ɗin? Allah ya baki haƙuri, mu je to." Saukowa falo suka yi, daman can masu kai amarya ita suke jira. Nasiha sosai Ummi ta ƙara mata akan wanda suka mata ɗazu. Ɗaukar ta suka yi sai gidan angonta. An iso gidan amarya lafiya, gidan daidai masha Allah. Yau kyau ko ta ina. Ba su wani jima sosai ba suka sallame ta saboda dare ya yi, suka mata sallama. Khadija ce ta kalli Yasmin ta ce, "Don Allah ki haƙuri ki cire komai a ranki. Ku zauna lafiya, kin ji ko ƙawata?" Harara ta ɓalla mata ta ce, "Ai ba ni da kwanciyar hankali har sai na sa wannan yaron ya sake ni." Haƙuri dai Khadija ta yi ta bata kafin ta mata sallama ta fito domin ana jiranta. Khadija na fita ta fashe da kuka. Sanda ta yi, sai da ta yi mai isarta ta miƙe ta shiga toilet. A hankali ya shiga falo bakinsa ɗauke da sallama. Hannunsa riƙe da ledoji, ganin ba kowa a falo ne ya sa shi haurawa sama direct ɗakin da ya san nata ne, ya buɗe ƙofar tare da yin sallama. Jin motsin ruwa a toilet ne ya sa shi ajiye ledojin hannunsa tare da zama gefen bed ɗin yana bin ko'ina da kallo. Ta ɗauki 40 minutes a toilet ɗin domin wanka ta yi, ta fito ɗaure da towel a cinyarta. Gaban dressing mirror ta tsaya tana goge jikinta. Body lotion ta ɗauka ta shafa jikinta da shi. Buɗe wardrobe ta yi ta ɗauki wani sleeping dress, wando da riga orange color. Ta fito da shi, towel ɗin jikinta ta kunce tana ƙoƙarin sa kayanta. Kenan ta hangi kamar inuwar mutum a ɗakin. Da sauri ta ɗauki towel ɗin tare da juyawa. Haɗa ido suka yi, inda ya mata ƙuri da ido ko ƙiftawa baya yi. A fusace ta ce, "Waye ya baka izinin shigo min ɗaki, Mahmud? Har ka zauna min a kan gado?" Ta faɗa a tsiwace. "Don Allah ki yi haƙuri." Daman wani tsawa ta daka mashi ta ce, "Fita daga ɗakin Mahmud, ba na son ganin ka." Shi dai kasa taɓuka komai yayi sai ma kallonta yake. Domin santala-santalan cinyoyinta da ke sheƙi yake bi da kallo ganin yadda yake kallonta a haukace. Ta ɗauki filon da ke bed ɗin ta fara jifan shi da shi tana cewa, "Na ce ka fita daga ɗakin nan ko ni na fitar maka daga gidan." Mahmud dai duk ya bi ya daburce ya ce, "To zan fita, don Allah ki haƙuri." A hankali ya ji ƙofar fita daga ɗakin jiki a saɓale kamar wanda ya sha barasa.
To zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ta har kullum abokiyar labari.